Shikenan, falamma balagal mushrikina zalika, da kafirai suka ji labarin to ga annabi nan fa ya ɗauro magana yaƙi ce yanzu, tunda an riƙe Usman har ma an ce an kashe shi. To da kafirai suka ji wannan, akhazahumur ru'ub, shikenan firgita da barazana da tsoro sai kama kafirai. Wa adalaku Usman wa gaya musu, shikenan sai suka sako Sayyidina Usman, aka ce to ya koma. Ka gani kenan, waɗanda ya yi ƙarhinka kamar da shi wasa daga 'yan wasan da muke mun ɗan riƙe shi, kuma shine za ku taho ku ce za ku yaƙi. Sai suka sako Sayyidina Usman. Wa dalabu sulha, sai suka nemi a yi sulhi, a yi yarjejeniya, a zo a yi zaman lahiya. Min rasulillah, su ne suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa za a yi sulhu ala an yatiya fil amil qabil wa yadkhulaha. Wagga shekarar dai ba mu yadda da ka zo ka shiga Makka ba, amma shekara mai zuwa ka zo, mun yadda za ka zo ka shigo Makka. Wa yuqimu fiha salasa ayyamin, kuma in ya zo ya tsaya kwana 3 zai, sannan ya hita. Da annabi ya ji hakan ga, fatahallala huwa wa ashabu hunaka bil halqi. Annabi sai ya walwale, kasan ya ɗauko niyyar umra. Niyyar umra kuma in ka riga ka ɗauki niyyar umra, akwai abubuwa da bai halitta ba ka aikata su sai in ka je ka gama aikin umra ɗin nan. To don su ci gaba da yin ayyukansu da ɗaukan niyya ya hana masu, sai annabi ya walwale daga wannan niyya da shi da sahabbansa, aka yi aski. Wa zabhi ma saquhu min alhadi, duk abin da suka koro na dabbobi na hadayan nan, dabba 770 suka koro, duka sai aka yanke sunan, ba su riga suka kai ba inda ake son su kai, shine Makka. Sun maraja'u ya aluhumul huzn wal ka'aba. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi sai suka koma zuwa Madina, amma da kaga huskar su kowa yana cike da bakin ciki da damuwa saboda ba a samu zuwa garin Makka ba. Fa aradallahu tasliyatahum, to sai Allah ya so ya lallashi zuciyarsu, ya tafiyar da bakin cikin da ke tare da su. Fa anzalallahu alaihi wa huwa sa'irul laylan fi ruju'i, sai Allah ta'ala ya sabkar da wata aya. Suna cikin tafiya da daddare, ya kai wani wuri da ake ce ma Qura'ul Gamim, sai Allah ya saukar da wata aya yana cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Allah ya saukar da wannan aya ko wannan sura cewa mun yi maka buɗi, buɗi mai girma, nan gaba ai akwai garuruwa da za mu sanya ka buɗe su ya Rasulullah. Faqala sallallahu alaihi wasallama, da wannan aya ta sabka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laqad unzilat alayya layla sura hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Yace a daren nan na yau an sabkan mana da wata sura, wannan sura duk abin da na santa bisa ga duk wani abu da rana ta hito saman shi. Sun makara sai karanta masa inna fatahna laka fatahan mubina. Faqala almuslimuna, sai musulmi suka ce hani'an mari'an laka ya Rasulullah. Sai suka mai maraba murna, suka ce a madalla, maraba da wannan abu gare ka ya Rasulallah, muna taya ka murna, muna taya ka farin ciki da wannan abu da ya same ka ya kai Rasulallah. Laqad bayyana Allahu laka ma yaf'alu bika,